Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. A yau wannan zaure namu na zauren nishaɗin Kannywood ya samu bakuncin ɗaya daga cikin fitattun jaruman masana'antar Kannywood, kuma wanda ya kasance yana taka role ɗin na Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na Arewa 24. Babban bako, barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu dai.
To, da farko za mu so mu ɗan ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Da farko sunana Abdulaziz Shu'aibu, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin Kwana 90.
To, kamar yadda muka ji sunanka, na san kai tsaye idan aka ce Malam Ali mutane za su iya gane ka saboda wannan fim da kake takawa a matsayinka na Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na Arewa 24. To, kafin mu je kan wannan tambaya, da farko za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda aka tsinci kanka a wannan masana'anta ta Kannywood.
To alhamdulillahi, ni takaitaccen tarihi na, na yi an haife ni a garin Kano State kenan da ke Nigeria. Na yi makaranta primary, secondary, gaba da secondary duka a jihar Kano. Kuma na karanta computer science, sannan kuma alhamdulillahi na samu ilimin addini daidai gwargwado. Bayan haka na tsinci kaina a wannan masana'anta mai albarka ta Kannywood kenan da ake wasan kwaikwayo na Hausa.
Ok, to idan na fuskance ka, menene ya jawo hankalinka bayan ka gama wancan gwagwarmaya ta bangaren karatu na addini da kuma na boko? Me ya ja hankalinka ga cewa ya kamata ka shigo wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, abin da ya ja hankali na in shigo cikin wannan masana'anta ta Kannywood mai albarka abubuwa ne gaskiya, amma zan iya takaita su. Na farko, sana'a. Saboda ni gaskiya abin da na ɗauki abin da nake yi sana'a nake, kamar yadda mutum zai tafi kasuwa ya ce ya tafi ya je kasuwa ya sana'a, ni ma abin da na ɗauki sana'a ta kenan. Sana'a na farko kenan, in riƙe kaina, in rufa kaina asiri cikin ikon Allah. Na biyu kuma in bawa addini na, al'adata da kuma ni kaina gudunmawa da al'ummata, sannan in faɗakar. So wannan shine a taƙaice gaskiya abin da ya ja hankali na.
To, idan na fuskance ka, kana nufin cewa kai ka ɗauki wannan harka a matsayin sana'a. Shin kana da sha'awar ta ne ko kuma kawai dai ka ɗauke ta ne a matsayin sana'a kamar yadda ka ambata?
A ni acting ba hobby ɗina bane ba, acting sana'a ta ce yauwa. So sana'a kai tsaye na ɗauke shi gaskiya.
Ok, to idan na fuskance ka, kamar yadda wasu suke shigowa a matsayin abin yana burge su, sun ɗauke shi ne a ɓangaren abin da yake ba su sha'awa, kai ka shigo ne a matsayin ka ɗauke shi a matsayin sana'a.
Kwarai da gaske, ni sana'a na ɗauki acting gaskiya.
To, tambayar mu ta gaba, akwai wani shiri da muke gani na Kwana 90 wanda kake taka role a matsayin Malam Ali kamar yadda ka ambata. Akwai wata character da kake takawa da abokiyar karawar taka mai suna Fa'iza. Kuma a wannan shiri na ga kamar akwai rashin jituwa tsakanin ka kai da Fa'izar, domin na ga ita tana so ka aure ta amma kai kuma baka so. Amma da ta fito ma da cewa tana ɗauke da juna biyu, sai aga kuma daga wannan lokaci ka fara nuna cewa kana son ta, saboda ta nuna ma cewa idan baka yadda ba za ta sanar da iyayenka. Menene ya sa wannan role ɗin aka ɗauke ka aka baka wannan role ɗin? Shin an ga cewa zaka dace ne da wannan character ɗin ta matsayin Malam Ali, ko kuma ne mai jawo hankali aka baka wannan role ɗin?
To shi role ɗin Malam Ali ai kowa ya san cewa role ne na wani malami, malamin jami'a mai koyarwa a jami'a ta Alfawa, kuma mutum ne shi gaskiya mara kirki wanda yake bibiyar ɗalibansa, which is very very bad. As a lecturer kamata a ce kana ba da tarbiyya, in ka nuna wa yara what is good and what is bad, to kada kasance kana aikata abin da yake kuma bad a rayuwa. So sannan kuma shi Malam Ali, kamar yadda aka gani, yana da abokiyar takawar rawa, rawar taka ake ta, sorry, I don't know how to say it, wanda suke fitowa tare dai, Fa'iza Lahab kenan. So ita ma Fa'iza Lahab, da shi da Malam Ali da Fa'iza duka mutane ne waɗanda za a ce suna yin abin da bai kamata ba, ka gane ko? So da aka kira ni Arewa 24, aka kira ni aka yi audition, aka ga cewa na cancanci wannan role din na lecturer, young lecturer kenan, tunda duk jami'a akwai irin mu kamar yara ƙanana za ga suna koyarwa masu ƙarancin shekaru. So aka ga wannan role din zai fitting nawa, aka ɗauka aka bani, kuma alhamdulillah nake ƙoƙari. Ban sani ba ko ina yin daidai ko ba na yin daidai, amma dai ina ƙoƙarin ne daidan.
Gaskiya ne, mu ma muna samun tambayoyi akan cewa yadda kake taka role din ma mutane suna cewa kamar gaske ne. Tambayar ma anan, shin ya ka tsinci kanka a lokacin da aka baka wannan role din na Malam Ali? Ka samu ƙarfin gwiwa ne ko kuma ya ka tsinci kanka? Ka san da yawa daga cikin jarumai wasu in aka ba su wata character, da farko sukan duba cewa kamar ba za su iya wannan character ba, amma daga baya sai ga idan aka fara yin aikin sai kuma su gabatar da wannan character yadda ya kamata. Amma kai ya ka tsinci kanka a lokacin da ka ga cewa kai ne Malam Ali a cikin wannan movie na Kwana 90?
Lokacin da aka ce mini an bani lecturing, zan yi lecturing a cikin Kwana 90, ana gaya min, tunda daman an ce a aiki sai mai shi. So ai ni ban ji komai ba saboda sana'a ta ce. So in aka ce abu sana'an ka ne, kawai ka iya, za ka iya, ko ma ba za ka iya ba, kawai put it in your mind za ka iya. So lokacin da aka gaya mini cewa an bani character ta lecturer, ca ne Allah ya sa ka shefa alkhairi, alhamdulillah, kuma Allah ya sa na iya. So na zo na gaya mahaifiyata, ta ce mini Allah ya bada sa'a, in Allah ya da za ka yi rawar gani. To da ta gaya min haka, kawai na sa a raina cewa lallai lallai fa zan yi insha Allah. So wannan shine, ban ji kuma ba gaskiya, kawai na ji ni zan iya insha Allah a lokacin. Kuma alhamdulillah, ni ma ina samun maganganu daga mutane cewa ina ƙoƙari daidai gwargwado.
Gaskiya ne, mu ma wannan zaure namu yakan samun saƙonni sosai akan ka, don mutane da yawa suna turo mana sakonnin cewa suna so a gayyato ka, domin yadda kake taka rawa a matsayin ka na Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 kana burge su sosai, saboda sun ce irin yadda kake gabatar da role ɗin kamar gaske ne, saboda suna la'akari da irin yadda idan Fa'iza ta tada ma da hankalin cewa za ta je gidanku ta faɗa cewa tana ɗauke da juna biyu, irin wannan firgicin da kake shiga da wannan ruɗewar da kake shiga, hakan yana sa su dinga ganin cewa kamar gaske ne ma abin yake faruwa. To amma misali, akwai wata 'yar tambaya kaɗan da nake so na yi ma a matsayinka na jarumi. Akwai wani acting da kake yi lokacin da ta ce ma tana da ciki. Ka san da yawa daga cikin matasa, idan aka ce mutum yana tare da masoyiyarsa ko kuma wata budurarsa ta yi ciki, wasu kan tsorata. To kai, irin role ɗin da kake takawa a dukkan lokacin da ka ta ce za ta zo gida, dan akwai wani scene da kuke kai da ita wanda ta ce ma ga ta zo gida ma, wanda kawai direct ka taho a firgice ka zo gida ka same ta. To irin wannan acting ɗin da kake yi, ya kake yi wa kanka a lokacin da kake tsinta kanka in zaka irin wannan acting ɗin?
To irin wannan, in aka ce mani misali, ina sawa a cikin raina cewa da gaske gurin babata ta je. Ni a daga lokacin da aka ce mini action a fim, to kawai sai in manta da kyamara ce a kaina. Kawai manta nake ni ba kyamara ce, kawai wannan abin gaske ne ake yin shi. Saboda haka da lokacin da Fa'iza ta ce mini za ta je ta gaya wa babata, kawai sai in mai da abin, in juya abin a cikin zuciyata, kawai ina ganin gaske ne babata ta faɗawa. So sai in yi abin da ya kamata in yi idan wannan abin gaske ne. To shine gaskiya, ba wani abu in tsorata, in firgita, in sa wannan abin a cikin zuciyata, saboda duk abin da zaka yi, an ce tambayan zuciya ana ganin shi a fuska. To abin da yake cikin zuciyata sai na sa shi a tsoron nake sawa daga can cikin zuciyata, sai ya fito kan fuskata ya bayyana. Abin da nake kenan gaskiya.
Gaskiya ne. To dalilin wannan shiri na Kwana 90 da kake taka role a matsayinka na Malam Ali, wanda har kuke soyayya da kai da Fa'iza, shin kana ganin ta bayan fage wannan abun ya haifar da wani abu na za a iya cewa soyayya ko kuma wani abu tsakanin kai da abokiyar karawa taka?
Gaskiya babu. Nan mutane suna cewa wai kullum kullum da yake ina samun DM, Instagram, WhatsApp, Facebook messages da kira, mutane da yawa za su ce mini wai kana soyayya ne da gaske kai da Fa'iza? Gaskiya ne da Fa'iza ba ma soyayya, ba mu taɓa yin ma soyayya ne da Fa'iza ba, amma akwai wani abu guda ɗaya da ake cewa chemistry. Chemistry shine watakan ku fuskanci juna a lokacin da za ku yi a fim misali. So mun samu wannan shakuwa tsakana da ita, don gaskiya ni tun da na fara fim, yanzu shekara ta 2 a industry, ban taɓa jin daɗin acting da wani mutum, mace ko namiji, irin Fa'iza ba, ban taɓa ba. So idan ina aiki da ita, ina ji kawai tana ban dukkan abin da ya kamata, kamar yadda ita ma take cewa ina bata. To babu a wata soyayya tsakanin da ita sai mutunci sosai. Akwai mutunci, yes, sosai. Kuma muna wasa da dariya da ita, muna mutunta juna gaskiya. To ba soyayya.
Gaskiya ne. To kusan tambayar mu ta biyun ƙarshe, ko ta ukun ƙarshe, akwai na ga yanzu kamar na ganka a studio, shin kana waƙa ne? Dan na ga kamar na ji wata waƙa kamar da ake cewa kai ka rera waƙa. Shin kana waƙa ne bayan acting?
Ya, ina yin waƙa gaskiya, yes, ina yin waƙa, ina waƙan biki, duka dai waƙa, yes, ina yi ta soyayya da sauransu ina yi.
Ok, kamar yanzu idan wani ya katse mu ta cikin wannan shiri namu, idan ya kira ka ya ce zai baka waƙa, kana yi kenan, kamar ta aure ko ta siyasa da sauransu kenan?
Yes, kowace waƙa ina yi gaskiya.
To yanzu zaka dan iya rera mana ɗaya daga cikin 'yan waƙoƙinka waɗanda ka taɓa rerawa?
Gaskiya ne, zan iya rera waƙa guda ɗaya a wacce na taɓa, sannan ina waƙar ma yabo, so kamata in yi waƙan yabo gaskiya.
To yanzu ka ɗan rera mana ko da amshi ne daga cikin waƙoƙin yabon da ka rera.
Ok, to shikenan. Ya akrama kalki indallah, habibina, ni kai nake ƙauna, manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suke akan kaina sun ce wahala nake da shan rana.
Na san masu sauraro daga jin wannan zazzakan murya daga bakin Abdul, wanda kuka fi sani da Malam Ali na cikin shirin Kwana 90, kun san cewa bayan harkar fim yana da baiwa a ɓangaren waƙa. To kusan tambayar mu zan iya cewa ta biyun ƙarshe ita ce, a wannan masana'anta, duba da irin wannan harka da kake ta ɓangaren harkar fim da kuma waƙa, shin a wanne fina-finai ne wanda bayan Kwana 90 wanda idan mai sauraron mu da kallon mu ya katse mu yanzu zai iya cewa kai tsaye zai iya gane ka?
Eh, akwai su. Na farko akwai wata waƙa ta Hamdiya, so fim ne, amma mutane sun fi sanin waƙar Hamdiya wacce muke da Rukayya Dawayya. So na fito a wannan, na fito a cikin fim ɗin 'Yan Ruko, na fito a cikin fim ɗin Ɗan Bilalu, na fito a cikin fim ɗin Tauraron Boye. So da yawa dai gaskiya. Yes, na fito a cikin fina-finai, alhamdulillah, da yawa.
Ok, to kusan tambayar mu ta ƙarshe yanzu shine, a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, menene burinka da kake so ka kai a wannan masana'anta?
Burina, Allah ka cika min burina. Gaskiya a burina, watakan a gurin mutane za su ce wannan babban buri ne, amma ni in na sa abu a cikin zuciyata bana kallon zan iya. Abin da nake kallo shine Allah zai iya mu. So ni burina shine ya zama na dukkan duniya a jini, duk duniya, amin saboda Annabi, duk duniya ya zamana ina zuwa guri kamar yadda yanzu, alhamdulillah, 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 ba na tunanin akwai inda zan je a cikin arewacin Najeriya ko wasu ƙasashe na Afirka, Afirkan nan, inda zan je ba a gane ni ba. Da tsakar dare ina zuwa guri ba haske, mutane su ce mini Malam Ali ko a ce mini saurayin Fa'iza. So yes, alhamdulillah, I'm easiest to recognize, ana saurin gane ni. So haka nake so, yadda ake gane ni a nahiya ta ko wani guri, to ya zamana dukkan duniya ana sa hotona, cikin ikon Allah a ce wannan wane ne, ɗan gari kaza.
To masha Allah, wannan buri naka muna ma fatan Allah ya cika ma wannan buri naka da kuma baka sa'a a dukkanin al'amuran rayuwarka. To wani sako zaka tura na ƙarshe ga masoyanka?
Masoyana, I so much love you. Ina son ku, ina son ku, ina son ku, ina ƙaunar ku. Watakan yadda kuke nuna min soyayya, wani lokacin zan zauna, wallahi na sha zama in yi hawaye saboda irin soyayya da ake nuna min. Wani lokacin sai in zauna in kalli, na sha tsayawa a gaban madubi na ce wai ni mutane suke wannan abin. Watakan yadda ake nuna min ƙauna da soyayya, mutane suna min kyauta ta kalamai masu daɗi, suna min kyauta na abun duniya, suna min kyauta ta addu'a, suna min kyauta na lokacinsu, su zo gona tun daga garuruwa masu nisa, an sha a taso wallahi purposely saboda ni. So watakan wannan abin na ji daɗi, na ƙaunar ku masoyana, kuma ku ci gaba da nuna min ƙauna. Sannan ku sani role ɗin da nake fitowa a cikin Kwana 90, wannan ba shine ainihin halina ba, wannan sunan shi faɗakarwa. Lalle lalle halin da Malam Ali ke aikata ba mai kyau ba ne ba, amma ku sani wannan halin ƙwarai da gaske akwai irin lakcarorin da suke aikata irin wannan halin ko fiye da wannan. Saboda haka wannan ya zama faɗakarwa ga iyaye. Iyaye sun sha tare na a hanya su ce mini, "Malam Ali, wallahi wannan role da kake takawa kana matuƙar burge mu," saboda malamai da yawa akwai malamai ɓata gari, amma yanzu mu mun gane, yaran mu sun gane, su ma malaman sun fara ganowa, yanzu za su shiga hankalinsu. Yes, lakcarori, akwai lokacin da muka je Jigawa za mu yi aiki, wallahi lakcarorin jami'an Jigawa, wallahi wallahi sun kai kusan su 10 suka zo gurina inda aka muka sauka, suka zo gurina suka ce, "Wallahi Malam Ali, ka burge mu sosai." Ni ban san su ba, amma sun san lecturori ne sosai, suka same ni. So kaga sun ƙara min, sun yi motivating na, yes, sun ƙara min ƙarfin gwiwa akan abin da nake yi. Saboda haka Malam Ali ba ni sunana Abdulaziz a gaske, so Malam Ali halin shi na fim daban, halin Abdulaziz na gaske daban. Saboda haka iya masoya na, ku mun kallon alkhairi, ka ku mun kallon sabanin alkhairi.
To za ka ɗan iya bada wani account ɗinka na social media wanda za a iya tuntuɓar ka, wanda kai tsaye ko da masoya da suke kallon mu da sauraron mu za su iya cewa kai tsaye bari su je su bibiye ka ta wannan ɓangaren?
Eh, akwai account na Instagram, Sahir Abdul. Yes, Sahir Abdul. Oh, so wannan shine account na Instagram gaskiya.
Ok, ba underscore, kawai Sahir Abdul.
Eh, Sahir Abdul shine, yes, shine account ina.
To ba matsala Malam Abdul, mun gode sosai da sosai. Sai dai kuma muna fatan idan har Allah ya riga ya sa masoya sun turo mana saƙon tambaya, mun ƙara tuntuɓar ka, za ka ƙara ba mu lokacinka da damar ka mu ƙara tattaunawa da kai.
Yeah, why not? Insha Allah, ai kullum ina tare da masoyana, kuma ina son masu tambaye ni abin da in Allah ya sa na sani, dan insha Allah zan ba da amsa.
To mun gode sosai.
To ni ma na gode.